Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa. A zatona shi kaɗai ne a cikin motar, sai da na isa kusa ne na ga saɓanin haka, ashe tare suke da ɗan baiwa. Yana zaune kamar kullum ya aza laptop a cinyar shi yana dubawa. A sanyaye nake na ce da su sannunku da zuwa, yaya hanya, yaya mutanen gida, kun bar su lafiya? Yusuf ya ce ke ce African Khadija, tambaya haka a jere lokaci guda. Wanne zan fara amsa miki daga cikin wanda kika jero mana a lokaci ɗaya? Na ce amsa ɗaya ya wadata gare ni. Wanda nake fatan alheri a cikin shi. Ya ce to duka amsar ki alheri ne. Dan duk alhamdulillah gabaki ɗaya kowa na lafiya kuma hanya ma lafiya. Murmushi na yi sai ya ce baki gaisa da ogana ba kuma abokina. Ɗan satar kallon shi ne na ce ai bugu ɗaya na yi muku gabaki ɗaya na shiga gaisuwa daban ne kuma. Ya ce oga ne fa Khadija, ke ma kin sani. Ai dole gaisuwar manya ya zama daban da na sauran. Na ce a wurinka yake daban. Dan ka ce shi ɗin oganka ne, amma ni a wurina duk ɗaya kuke a gare ni. I to kya iya faɗin hakan yanzu. Amma dai na san nan gaba ba za ki faɗi hakan ba. Dariya ne na ce saboda me? Kana ganin zan yi aiki a ƙarƙashin shi ne ko me? In wannan kake tunani, me zai kai lauya aiki a FCDI kuma? Sai in dai buƙatar hakan ya taso mu a buƙace mu a wurin mu yi aikin mu mu bar wurin. A'a, ashe da babban lauya muke ba mu sani ba. Ba mu sani ba hakan. Na ce cikin murmushi lawyer to be insha Allah. Ya juya gare shi ya ce kai kaji, ashe da barista muke ba mu sani ba. Shi kenan yanzu mu yi abinmu ba kwaɓo, muna da mai kare mu. Na cewa ai ni ce ma zan tsaya sai na kama masu cinye ma gwamnati kuɗin filayenta. In ɗaure mutum in ga tsiyar kwashe kuɗi ana tura ma 'yan Nijar suna cinyewa. Dama 'yan Najeriya kuke bawa sai in muku sassauci a kai. Sai lokacin ya ɗan saki murmushi ya ce ashe har kin fara haɗa evidence a kaina ban sani ba. Na ce tun yaushe na fara haɗawa? Zan tura babbar kotunmu. Dariya suka yi sosai ga baki ɗayansu. Ya ce dama karatun da kike yi kenan ashe? Na ce ƙwarai. Dan kama manyan ɓarayin gwamnati ba. Ya ce ashe aikinki ya ganki. Magana yake ba tare da ya ɗago kai ya kalle ni ba. Sai da kiran laptop ɗin da yake hankali kwance, da gani abin ya zama mai jiki haka. Yusuf ya ce wai kin san ban taɓa sanin abin da kike karantawa ba kenan sai yanzu. Na ɗan natsu na ce shi nake karantawa ai, Allah ya bada sa'a. Ya ce, na ce amin na gode. Still bai ɗago kai ba ya ce wace za ta kama ka kake wacce za ta kama ka kake ma addu'a haka? Kuma ya ce ai addu'a ya zama dole mu yi mata, shi faɗi take yi kawai mutum ya taɓa kama kanshi da laifi ne. To wai ni fa kun bar ni a cikin duhu, ya kamata a ce yanzu ina gida. Kun tsayar da ni a nan. Aikin oga ne hakan Khadija. Baya son ki bar garin nan yanzu ne yasa ya tsayar da ke. Kallon shi ne sai faman aikin shi yake yi hankali a kwance, bai ɗago ya kalle mu ba. Na ce ni ai ba 'yar Nijar ba ce da yake tarawa a gidan shi kamar almajirai. Da ma titi yake bi yana ba mabuƙata alheri da zai fi samun lada ga Allah, da wannan ciyar da mayaudaran da yake yi zai fi mai alheri sosai. Rufe laptop ya tare da faɗin wai ke me matsalar ki da 'yan Nijar ne? Cikin rashin sani ne suɓul da baka na ce kishi mana. Lokaci ɗaya suka ce kishi, na ce wallahi. Murmushi na ga yayi yana lumshe ido. Yusuf ko sai kallo na yake yana dariya. Shi ya buɗe idon shi ya ce kishi, yana jijjiga kai. Na ce na ƙasata ba. Sun zo suna kwashe mana dukiya suna raya ƙasarsu da sunan aure. Nan ko ɓarayi ne na zaune. Yusuf ya ce a'a kada ki gyara zancen kuma mana Khadija 'yar mama. Na ce ai in ba kishin ƙasata ba kishin me zan yi kuma? Yusuf ya ce ga shi a gabanki, kishin dai kike yi amma kada ki gyara ki ce kuma wai ƙasarki. Ikon Allah, akan me zan yi kishin shi? Shi mijina ne ko wani nawa? Ba haɗin kifi da kaska ai. Yusuf ya ce waye kifin waye kaska yanzu? Ya ce ita ce kaskar mana, ni ne kifin, ba ita ce ta liƙe min ba kana gani kuwa ido ba ita ce ta liƙe mani ba kana gani. Ido na waro waje na ce ni ɗin? Ya ce yes. Kamar zan yi magana sai kuma na kalle su tare da faɗin sai an ku. Ina juyawa da sauri Yusuf yake kira na, ban tsaya ba ya fito daga motar ya sha gabana. Shi ko yana ciki sai murmushi yake. Ba abin da ke mai yawo a rai sai kalmar kishin da na ce. Ya samu na tsaya ya ce ke ko daga wasa za ki mai da abun wani magana? Na ce ina nuna shi. Baka ji me ya faɗa min ba ne yanzu? Baka.
Na samu na tsaya. Ya ce ko daga wasa za ki maida abin wani magana? Na ce ina nuna shi baka ji me ya faɗa min ba ne yanzu wai ina liƙe mai. Ya ce ai wasa ne ko shi ma ya san baki liƙe mai ba shi yasa ya juya maganar. Ya ce ke ce mai liƙe mai. Yanzu ba mu muka zo wurinki ba. Wa kenan kaska a cikinmu? Buɗe motar ya fito yana miƙa tare da nufo inda muke tsaye yana faɗin. Wai me kaska nan take faɗi ne haka? Ka tsaya wani ɓata magana a can. Yusuf ya ce kin gani ba har ya kai ga fitowa a motar dan ke. Ya ce ai ita ma ta fito don ni ko? Kallon shi ne na kau da kaina gefe ɗaya. Ya ƙaraso takowa zuwa inda nake ya ce wai yaushe ne za ki tafi in samu in huta da wannan matsalar taki. Ya ce ni ce 'yar matsalar. Ya ce gashi ko kina nuna ko yanzu. Gashi kuwa kin nuna ko yanzu. Kai na girgiza kawai na ce ba komai ba ka da laifi. Fitowar Maryam ya tsaye da mu daga maganar. Ta fito tana gaishe da su tare da musu yaya hanya da mutanen gida. Yusuf ya ce suna gaida ta ce kuna nan da Miss Barista ne? Ya ce wallahi kuwa ƙanwata. Akwai rigima ai. Ta ce da ƙyar na shawo kanta ta tsaya da yanzu tana gida ba ku same ta ba. Yusuf ya ce kin kyauta. Shi dai tunda ta fito bai mata magana ba ko gaisuwar da ta yi bai karɓe ta ba. Sai ma ɗaure fuska da ya ƙara yi yanzu. Yaushe ne za ta wuce? Yusuf ya tambayi Maryam ta ce ba ta ƙi ko yanzu wannan ta bar gari ba. Ta isa da dare. Da sauri shi ya magana da faɗin no ba ko a cikin daren nan ba kan gaskiya. Ya ce me a hanyar da zaka ce ba dai daren nan ba? Zan isa lafiya. Ya ce no sai gobe za a zo a kai ki har gida. Na ce a'a kada ku wahal da kanku motar kasuwa nake shiga. Yanzu ma shi zan bi in Allah ya yarda ba ni kaɗai ba kowa da ke gurin ya yi mamakin maganar shi. Da ya ce ba zan yarda ba ki bi motar haya ke kaɗai idan wani abin ya je ya same ki fa a hanya. Ki sa ni a wani hali don haka ki shirya gobe zan tura Malam Sani ya kai ki gida da safe. Ido ga baki ɗayan mu muka tsira mishi da yake maganar kamar wani uba da ‘yar shi ko miji da matar shi yadda ya haƙiƙance yana faɗa a hassale da ni. Zan yi magana Yusuf ya ce ya gama yanke hukunci a kai Allah ya kai mu gobe ɗin. Ai yau da gobe duk na Allah ne ko? Amma ki bi motar haya wani abin ya je ya samar mishi ke a hanya kuma. Maryam ce ta yi dariya ni kam hararar shi na yi. Ni kam hararar shi na yi. Maida ni gida ya ce a dake Yusuf ya ce to bismillah mu je in sauke ka ko? Ya juya ya fara tafiya ba tare da ya yi magana ba kuma. Sai Yusuf ne ya tsaya yana ce mana ‘yar mama ni zan tafi ban sani ba ko za mu sake haɗuwa a wannan ga wannan a yi ma ƙanne tsaraba da shi ya miƙa ma Maryam sai kuma ya sake ciro sai ya miƙo min wai na karɓa. Kai na girgiza mai na ce da ka bar shi don ni ina da kuɗin mota a hannuna. Tsaraba kuma ai ko ya san makaranta kowa ya san makaranta na je ba sa expecting ɗin tsaraba a wurina. Ya ce daga wannan time ɗin sai ki fara musu tsaraba ba ki san tsaraba ko ga babba yana da muhimmanci ba ne matuƙa matuƙa ƙanwata. Dole ya miƙa min na karɓa tare da mishi godiya har ɗan baiwa ya fara mishi hon a mota. Ya ce Allah ya sada mu da alherinsa. Na ce amin ya Yusuf. Ya juya ya tafi sai da suka shige muka koma ciki. Maryam bata shigo ɗaki ba don haka ni kaɗai na shiga na adana kuɗin tare da cire rigar da na saka a jikina. Can ta shigo ta haɗa mana abin da za mu ci ina kwance a wurin tunani ya addabe ni a raina. Har ta gama ta ce in zo mu ci dan na idar da sallah a lokacin. Sai da muka zauna cin abinci ne muka fara hira da ita take tuna min maganar shi da ya yi ɗazun tare da faɗin guy ɗin ya haɗu wallahi. Ɗaure fuska ne na ce a naki ganin kike ganin hakan amma ni me zai sa in sa wa raina abin da na san ba mai yiwuwa ba ne a gare ni ai ko a mafarki wallahi. Ko dai baki san ko shi waye ba ne ya sa kike wannan maganar haka. Shi ma dai Yusuf ai yana yi ne kawai don wasa kawai amma ba gaskiya ba ne. So ki ma daina wannan zancen don Allah. Wayata ne da ke gefe ya yi ƙara ban gani ba don wayar a silent take lokacin sai Maryam ce ta gani take ce min kamar kiran ki ake a waya fa. Sai na saurin juyawa don in duba. Tashi da na ɗauko wayar mai kira na ne ya ban mamaki tunda ba su daɗe da barin wurin ba. Ɗaukar wayar ne na kara a kunnena da salama ya ce fito ga ni waje. Da mamaki na bi wayar da kallo muryar shi na ji yana faɗin kin ji abin da na ce? Na ce i. Maryam na kalla ta tsare ni da idanuwanta na ce a sanye wai shi ne a waje. Ta kwashe da wani irin dariya ban ce da ita ƙala ba. Na zura rigata na fita zuwa jin me ya kawo shi kuma. Ina fita na hango motar shi ɗan nesa kaɗan da mu na ƙarasa wurin. Na samu ya fito da ƙafa ɗaya a waje yana duba abu a cikin motar na iso wurin. Ina wuni? Ya ɗan juyo ya kalle ni ya ce zagaya ki shiga. Ɗan jim nai ban zagaya ba kamar yadda ya umarce ni da yi. Ya sake ɗagowa bayan ya rufe cabinet ɗin motar yana faɗin Yana faɗin baki ji ba ne? Dole na zagaya kamar yadda ya umarce ni ɗin da yi. Bayan na shiga na ga ya tayar da motar ya bar gurin. Down hostel ɗin ya harba motar muka hau express, ba wanda ya yi magana a motar sai dai gabana yana ɗan faɗuwa don ban san ina muka nufa da shi ba. Mun ɗan yi nisa da gurin ya juyo ya kalle ni yana faɗin mamanki ita kaɗai ne a gurin mahaifinki? Mamakin tambayar nashi ne sai ban iya ba shi amsa ba na kawar da kaina gefe. Ya ce ina magana kin ƙyale ni. Na ce a kan me za ka yi min wannan tambayar haka? Ya ce dan na isa na tambaya ya sa na tambaye ki. Ok, idan kana son sani sai ka je ka gani da idonka ai. Ƙannenki nawa ne? Dariya tambayar ya bani sosai na ce yau ni na ga ikon Allah. To ƙannena biyar ne. Na ba shi amsa tare da kawar da kaina. Ok kawai ya ce. Muka ci gaba da tafiya sai wani ƙaton plaza muka tsaya. Ya jiyo yana faɗin bismillah fito mu shiga. Ya ce ban ƙi ba na fito muka shiga shagon sai faman gaida shi masu shagon ke yi. Layin kayan sawa muka nufa yana gaba ina bayan shi. Abin ya bani mamaki yadda na ga yana jidar kaya a wurin ya ban mamaki. Ya koma layin kayan yara sai lokacin ya juyo ya tambaye ni shekarunsu nawa ne. Kallon shi ne na ce akwai 13 da 11 sai 8 da 6 mutum biyu. Maza da mata ne? Ya ƙara tambaya na ce maza uku mata biyu. Sai yaran yayana biyu 'yan shekara 8 da 6 maza. Bayan mun gama wurin takalma muka nufa muka zaɓa sai layin zannuwa nan ya zaɓa da dama ya zaɓa sai ya dubi kuɗi ya gani yake ɗaukar mafi tsada a wurin. Ya sa yaron shagon ya tura ya kai ya ce a samu trolley masu kyau a saka mai kayan a ciki muka bar shagon. Hanyar down hostel muka nufa sai lokacin hankali na ya kwanta. Bayan ya tsaya da motar na yi ƙoƙarin buɗewa na ji ta a rufe gam. Na juyo na ɗan kalle shi na ga shi ma ni yake kallo a lokacin sai na kawar da kaina gefe ɗaya daga kallon shi. Ina son in miki godiya amma kin kasa tsayawa ki bani damar yin hakan gare ki. Na ce godiya a kan me fa? Ba ki ma san abin da kika yi ba kenan. Na ce ban sani ba sai ka faɗa min. Iska ya ɗan furzar daga bakin shi ya ce okay you can go za mu yi waya idan kin isa ki gaida gida. Na gode kawai na ce na fita. Ban ji ya ce ɗauki kayan ko wani abu ba, ni kam na shige abina ina faɗin ɗan rainin wayo kawai. Dama sayayya zan raka shi shine yake min tambayar banza a hanya. Har ya sa gabana faɗuwa ina zan kai wannan uban kayan da na ga ya jida a shagon. Sai yanzu hankali na ya kwanta. Ko da 8 na safe mun gama shirya komai muna zaman jiran su sai na tafi. Muna zaman jiran su sai na tafi Maryam ta ce za ta wuce ita ma 8 da wani abu. Ya bugo min waya yana faɗin in fito da kayana ga mota a waje ana jira na. Fitowa ne da kayan Maryam ya ce mai ƙaras. Fitowa ne da kayan Maryam ce mai ƙarasar min su a wurin motar har aka gama na rufo ƙofa ta na saka key ɗin a jakata. Muka salama ta ce za a zo yanzu a ɗauke ta. Ta buga waya gida ita ma. Direba ya buɗe min baya na shiga muka ɗauki hanyar mu na. Shigar wuri zan ma Minna wannan karan ba yadda na saba ba da dare nake shiga garin. Tunda muka kama hanya barci ya ɗauke ni don sanyin mota da lafiyarta. Sai faman gudu direba ke shararawa da ni ina barci na hankali kwance. Bacci ne sosai direba na ji ya tsaya a wani gari na buɗe ido fita na ga yayi zuwa gun masu saida manja da doya. A hanya ya saya aka loda mishi a motar muka kama hanya kuma. Tun ina duban waya sai na koma barci abina muryar direba ne ya tayar da ni yana faɗin Hajiya wani unguwa za mu je ne? Na buɗe ido ina kallo har mun isa depot ɗin. Za mu shiga Cancaga. Na ce a cikin gari Kwagila Road za ka kai ni. Ya ce ban san wurin ba don ni baƙon garin ne. Dan ni baƙon garin ne. Na ce okay mu shiga sai in nuna maka. Miƙo min envelope ya ce oga ya ce idan mun iso in baki wannan saƙon. Wai sai kin shiga gida ki buɗe. Na ce okay. Mun wuto ina mashi kwatance har ƙofar gidan mota ya tsaya duk da rana ne kowa na zirga-zirgar gaban shi. Bai hana masu zaman layin namu zaman su ganin motar ya tsaya ƙofar mu suka sako ido ca su ga waye a motar ya zo gidanmu. Direba ya fito ya buɗe min motar na fito can na ji wani classmate ɗina na primary yana faɗin yau Khadija ce a garin namu. Murmushi na mai na ce Faisal mun same ku lafiya. Ya ƙaraso muka gaisa da shi na shiga ya ce bari ya taimaka min da saka kaya a gida. Da sallama na shiga inda ƙanina da ke ɗaki suka fito da gudu suna tarona suna ihu na rungume su. Tsayawa ne ina kallon kayan da su Faisal ke shigowa da shi gidan namu.
Na kasa furta komai, mama ma kallon kayan take da mamaki yaran suka fita. Sai ga su suna shigowa da ba adadi. Na ce wai duk mu muka zo da wannan kayan haka wai?
Mama ta ce, wa ya zo da shi in ba ke ba? Ba ga kin ga ana shigo da su ba tare da kayanki? Ko kina nufin baki san da su ba ne wai? Wallahi mama ban sani ba, sai yanzu ni ma nake ganin su a nan kamar kowa. Yadda ya gansu, mama ta kasa su da cewa, motar wa kika shigo ne? Na ji yara na faɗin kin zo a mota mai kyau. Shiru ne na duka da kaina ba tare da magana ba har suka gama shigo da kayan. Mama ta ce, ku ɗauki ruwa ku sa a plate ku kai ma mai motar kafin ya tafi. Yaran suka ruga da gudu suka ɗauki ruwan leda suka sa a plate suka fita da shi waje kamar yadda mama ta ce da su. Ta wuce ta bar ni tsaye a gurin. Ɗakina na nufa tare da handbag ɗina da ke riƙe a hannuna, raina babu daɗi ko kaɗan a tare da ni, ina faɗin yaya wannan mutumin zai min hakan ya haɗa ni faɗa da iyayena su fara zargina. Anty Khadija wai ya ce a faɗa miki zai wuce. Na ce ki ce Allah ya kai shi lafiya, na ce a hasale. Yaron ya fita da gudu daga ɗakin zuwa faɗa mishi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.